Yanzu dai Allah subhanahu wata'ala yana kwaɗaitar da mu, yana tsoratar da mu akan tuba da barin ayyuka waɗanda suke marasa kyau a ƙarƙashin tarihin Yahudawa da Nasara, irin yadda suka yi ta shan fama, manzo Allah sallallahu alaihi ta shan fama da su. Yake cewa innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun, lalle waɗanda suka kafirce wa Allah sannan suka mutu alhali suna cikin kafircin nan ba su tuba ba, falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban, Allah har abada ba zai karɓi daga ɗayansu ba ko da sun cika ƙasar duniya dukkanta da zinari su ba da don su fanshi kansu daga azabar Allah, to ranar lahira Allah ba zai karɓa ba. Walau iftade bi, ko da sun bayar da shi akan su fanshi kansu. Ula'ika lahum azabun alim, wa'innan su ne suke da azaba mai raɗaɗi. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wanda zai taimake su, ma'ana ya hana Allah ya azabtar da su a ranar lahira. A wata aya tana cewa mislahu ma'ahu laftadaw min su'il azabi yawmal qiyamati ma tuqbila minhum, ko da mutum zai kawo cike da zinari na duniya, ya kawo kwatankwacin shi kuma ya ƙara don Allah ya karɓa ya tsare shi ko ya fanshi kanshi daga azaba, matuƙar bai je da kyakkyawar zuciya ba, bai je da imani zuwa ga Allah ba, to Allah ba zai ansa ba, kuma ba wani wanda ya isa ya tsaya don ya hana Allah ya azabtar da shi. Allah ya tsare mu. Saboda haka abin da Allah ya mallaka maka na dukiya, wannan aya tana tsoratar da mu ka ciyar gwargwadon ikonka. A nan duniya ne ake ciniki wanda za a ƙulla tun nan duniya amfana da shi ranar lahira. Yawma la yanfa'u malun wala banun, yana cewa min qabla an ya ce yawmun la bai'un fihi wala kullatun wala shafa'a. A ciyar tun kafin ranan da wani ciniki ba zai ƙullu ba, sannan wata abokantaka ta soyayya ba za ta iya ƙulluwa a wannan ranan ba in dai ba a ƙulla ta tun a nan duniya ba. Dukiyar da kake da ita ko abin da Allah ya hore maka a rayuwa, a nan ne in ka ciyar da shi, yanda Allah subhanahu wata'ala ya sha faɗi mana, man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, ka taimaki mabuƙaci kaman ka ba Allah rance ne, idan an je lahira kuma sai ya biya ka. Cewa samun almajiri ko mabuƙaci wanda zai nema daga gare ka, to kai alkhairi ne gurinka, ka bashi abin da ka bashin nan ladar shi ne kaman ɗan dako ne a wurinka. Ladan wannan ciyarwa da kai mishi, to shi ne za ka je ka tadda a gurin Allah. To kar ka riski ka zanna ka riƙe wannan abu wanda ba zai amfane ka ba ranar lahira, kuma kana nema ka bayar don ya amfane ka, kuma Allah ya ce ranan ba ranan karɓa ba ne ba. Saboda haka mu ƙoƙari, kamar yadda waccan aya take tsoratar da mu cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabla an yatiya ahadakumul maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Mu ci Allah subhanahu wataala ce ku ciyar da dukiyoyinku tun kafin ranar mutuwan ɗayan ku ta zo, ya ga cewa abin da ya aiwatar na alkhairi baya da yawa ko kuma bai same shi ba. Saboda haka zai yi burin ina ma dai Allah ya ɗan jinkirta mashi ko daidai da ɗan ƙanƙanin lokaci ya bayar da sadaka don ya samu ya shiga cikin mutanen kirki. Saboda haka ciyarwa ko bayar da sadaka ko taimako, duk wani nau'i wanda zaka taimaki ɗan uwanka da dukiyarka, to kai amfani da shi da wannan dama a nan rayuwar duniya. Idan ka tafi ka tattara ka tafi lahira, to ba za ka tafi da shi ba fa. Sannan kuma in ka tara wasu za su ci, masu ci daban, hisabi kuma yana kanka. Amma in Allah ya baka iko ka ciyar, to sai ka tadda abin da ka ciyar ɗin nan a can wurin Allah ya amfane ka. Allah ya amfanar da mu dukkan abin da zai ba mu a duniya da lahira bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء
Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Allah subhanahu wata'ala yake cewa lan tanalul birra, har abada ba za ku samu wani rabauta na alkhairi ba. Allah ta'ala yana cewa inna labarara lafi na'im, cewa wa'inda suka aiwatar da aikin alkhairi suna cikin aljannar Allah ta ni'ima. Sannan kuma wata aya yana cewa yana bayyana mana menene albirru ɗin. Can cikin suratul Baqara Allah yana cewa laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirru man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi zawil qurbi wal yatami wal masakin wa ibn sabili was-sa'ilina wa fir riqab wa aqama salata wa ata zaka wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba's ulaika alladhina sadaqu ulaika humul muttaqun. Wa'innan su ne ayoyin ayar da Allah subhanahu wata'ala ya tattaro menene albirru, ayyukan alkhairi, cewa idan mutum zai yana so ya samu kyakkyawan lada ta wa'innan ayyuka, ya ce to hatta tunfiqu mimma tuhibbun. A wata fassarar kuma cewa lallai albirrin nan yana nufin aljanna. To duka dai alkhairan da ke wurin Allah ba za ka same shi ba na tajallin sunansa albarru, to sai ka ciyar da abin da kake so, ma'ana daga cikin abin da kake so, saboda luɗufin Allah ne bai ce dukkan abin da muke so ba, sai ce sai kun ciyar daga cikin abin da kuke so. Faɗin wannan aya ko saukarta, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ta rige-rige suna tserereniya da junansu a cikin ciyarwa da bayar da abubuwan da Allah ya mallaka masu na dukiya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don hidima ga addinin musulunci, domin hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Sayyidina Abu Talha radiyallahu ta'ala anhu wanda yake cewa ya Rasulullahi, duka a cikin abin da na mallaka na fi son gona ta da ke Barha. A cikin gonan akwai wata rijiya mai daɗin ruwa, sannan gonar cike take da amfanin gona musamman da binnai. Don haka na bayar da ita fi sabilillahi. Ya Rasulullahi, ga ta nan sallallahu alaihi wasallam, a sa ta inda ya dace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farin ciki ya sa mai albarka, sannan sai ya ce ka je ka rarraba ta ga danginka makusanta. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan abu sai ya ga kaman to kuma an bashi, a ya bayar ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je ya raba ma makusanta. To sai ya gaya mai cewa ai Allah ya riga ya karɓa. Shi ma wani daga cikin sahabbai, a Sayyidina Zaidu, sai yake cewa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin dukiyoyina duka abubuwan da na mallaka, abin da na fi so wannan ƙosasshen dokin, saboda haka na ba da shi fi sabilillahi, a sanya shi inda ya cancanta a sa shi, ko a bayar da shi ga wanda ya cancanci a bayar, a cikin bin sauraron umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki wannan doki ya ba Usama, ma'ana ɗan ɗan Zaidu bin Haris. Sai ya ga kamar fuskar shi Zaidun akwai wani abu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi kar ka damu, dan na ba ɗanka, ai wannan Allah ya riga ya karɓa, bayan wadda kai ai Allah ya riga ya amshe ta. Haka kuma akwai daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi har yau dai, Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhu, ya kasance idan almajiri ya bara a gidansa sai ya ce ma iyalansa a ɗauko a ibo siga a ba almajirin nan. Aka ce sai iyalin shi ta ce ai akwai abubuwan da za a bayar da yawa ba banda siga. Sai ce ai Allah subhanahu wata'ala ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Saboda haka daga cikin abin da nake so ina mai son siga, a ibo sigan nan a rarraba ma almajiri. Saboda haka bayar da abin da ya fi so ɗin nan ya yi kwaikwayo ne, ko in ce sun yi kwaikwayo bisa ga wannan ayar. Haka ma akwai wani bawan Allah aka ce ya ɗauki tsawon lokaci Yana rashin lafiya. Sai ya ce in shi kau ya ji sauƙi, abin da yake marmari, yana marmarin naman kaza ne. Saboda haka har aka kai wajen kwana 40 yana so ya samu naman kaza. Sai ran nan matar shi ya furta mata, gashi shi baya da kuɗin da zai siya a daidai lokacin. Sai ta je ta sau mashi naman kazan nan, ta gyara mashi, ta kawo mashi. Ana gama soyawa aka kawo naman kazan nan yana ƙamshi sosai. Kawai sai almajiri ya bara. Sai ya ce a ɗauka a ba almajiri. Ta ce yanzu tsawon lokacin da ka ɗauka kana marmarin wannan nama, kuma irin yanda na yi ta hidima har aka samu naman nan na kawo maka dan ka ci, sai ka ce in ba almajiri. Sai ya ce mata ba komi, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Shikenan sai ta ce mashi kai ko in ba almajiri kuɗin da na sai kazar da duk hidimar da na yi a bisanta, in ba shi kuɗin, kai kuma sai ka karɓi kazar ka ci. Sai ce nawa ne? Ta lissafa ta faɗi, ta ɗauko kuɗin ta bashi, sai ya haɗa da kuɗin kazai da abin da aka saisaya aka gyara kazai da kazai, sai ce a ba almajiri. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. A bayan Allah kenan, irin yanda suke tsere, kowa yana so ya ga ya zama shine gaba-gaba a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu iko. Allah ya ce ma tunfiqu min khairin, abin da duk da kuka ciyar na daga alkhairi, fa inna Allaha bihi alim, haƙiƙa Allah yana sane da shi, zai sakanta muku ya ma lillinka lada, a yanda ya faɗi mama ayoyin da suka gabata cewa yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum. Wata aya take cewa idan kuka ciyo yudha'ifu lakum adhafan kathiran, Allah zai lillinka muku lada linki da yawa. To Allah ba mu ikon ciyarwa saboda Allah, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai yana faɗa cewa a ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin, ku kiyaye kanku daga wuta koda da tsagen dabino ne. Ba lallai sai mutum ya tara miliyoyin kuɗi da yawa sannan zai yi tunanin bari ya fara sadaka ba, a'a, gwargwadon abin da Allah ya baka koya ne kaɗan gutsira ka taimaki wani da shi ya farin ciki, to kai ma daga nan sai Allah ya faranta maka. Shi Allah baya rena alkhairi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu ma mu ji tsoron Allah, kada mu raina aikin alkhairi ko ya yake. Ko da ka ɗebi ruwan sha ne ka taimaki ɗan uwanka da shi, shi ma aikin alkhairi ne mai girma a gurin Allah. Ko ka rasa abin da zaka bayar na sadaka, ko dabinan ko gurasar ko waina ko wani abu dai daga cikin abinci, to ko da ruwan sha ne ka samu ka taimaki wani da shi ya sha, musamman a irin wannan lokacin na Ramadana, in Allah ya yarda ka bayar, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka shayar da mai azumi, Allah zai baka lada kwatankwacin ladan mai azumin ba tare da an rage ladar ku ko da da wani abu ba. Allah ya amsa mana bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فاتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فاتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. A wannan aya ta sauka ne lokacin da Yahudawa dai suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna cewa to kai kana cewa addinin ka addinin Annabi Ibrahim ne alaihi salam. To bayan a cikin addinin Annabi Ibrahim ai ba a cin naman raƙumi kuma ba a shan nonon raƙumi, saboda ba su san tarihi ba. Don haka Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya saukan mishi da wannan aya cewa to ka sanar da su, su tunda ba san tarihi ba, ba su da ilimin menene a asalin haramcin cin naman raƙumi ga Annabi Yaqub alaihi salam, to a gaya masu ba wai cikin addinin Annabi Ibrahim ne a haramcin cin raƙumi ya zo ba. Abin da ya faru lokacin da Annabi Ibrahim, Annabi Yaqub alaihi salam shine asalin wanda ake ce ma Isra'il ɗin. Annabi Yaqub lokacin da yayi wata rashin lafiya, to shine sai yayi nuzuri, ma'ana yayi bakance, idan har Allah ya bashi lafiya to zai haƙura da abin da yake so saboda Allah. Yace to shi kuma duk a cikin abinci wanda za a ci abin da ya fi so shine naman raƙumi, a cikin abin sha kuma abin da ya fi so shine nonon raƙumi. To saboda haka in dai har Allah ya warkar da shi daga wannan jiya, to shi ko ya haƙura da cin naman raƙumi da shan nonon raƙumi saboda Allah, saboda gode ma Allah. To shi ya sanya daga nan aka samu haramcin a cin naman raƙumi, kuma shi akan kan shi ne, ba wai a littafi aka rubuta ba, ba kuma Allah ne ya saukar da cewa ya haramta yin hakan ba. Saboda haka sai Allah ya gaya masu kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila, dukkan wani abinci wanda Allah ya halatta a bisa doron ƙasa to ya kasance halaliya ne a ga bani Isra'ila, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai dai abin da Isra'il ya haramta wa kansa shine Annabi Yaqub alaihi salam, min qabla an tunazzala Taurat, kuma haka ta faru ne tun gabanin a saukar da littafin At-Taura. Min qabla an tunazzala Taurat, qul fatu bit Taurati, Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka faɗi masu su kawo At-Taurai, fatuluha in kuntum sadiqin, a karanta ta aji idan har gaske ne abin da suka faɗa ɗin. Ma'ana abin da suka ce na Allah ya haramta cin naman raƙumi da nononsa ba cikin littafin Attaura aka saukar da shi ba. Tarihin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar da shi, ya ba su akan haka shine kawai gaskiya. Wannan rashin sanin tarihi a addini ne da kuma rashin sanin littafin nasu da aka saukar masu shi ya sanya suka kawo irin wannan. Saboda haka mu kanmu mu ma musulmi yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari, ko bai haddace Alƙur'ani ba to ka yi ƙoƙari ka riƙa sauraron hukunce-hukuncensa, ka riƙe gwargwadon iko. Saboda wani lokaci za ka tadda musulmi ne ɗan uwanka, amma kuma zai gaya maka wani abu wanda zai gaya ma cewa babu kyau abu kaza a Ƙur'ani, in ka bibbi sai ka ga kuma ba hakan ba ne ba. Ko kuma a'a, ai Ƙur'ani ai an ce a addini babu laifi a yi abu kaza, to in kuma ka bi abin nan sai ka tadda ba wai musulunci ne ya halatta shi ba baki ɗaya, kawai wani abu ne na son zuciyar mutane. Amma idan ka riga ka san tushen abin, to insha Allahu abin ba zai wahalar da kai ba, ko kuma ka shiga cikin ruɗani na saɓon Allah. Allah ya ganar da mu baki ɗaya, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Faman iftari ala Allahi al-kadhiba min ba'di dhalika fa ulaika humuz zalimun. Allah subhanahu wata'ala ya ce duk wanda ya ƙirƙira ƙarya ya jingina ta ga Allah bayan haka, ma'ana bayan Allah ya bayyana musu da ilimin abin da ke nan akan abin da ya danganci Annabi Yaqub alaihi salam, to lallai wa'innan mutane sun yi zalunci. Annabi Yaqub an ce tarihinsa a kaɗan ya kasance shi su biyu ne a cikin cikin mahaifiyarsu lokacin da za a haife su. To saboda mu'ujiza irin ta annabta, suna magana ya junansu da shi da ɗan uwan shi. Kamar mu yanzu an ce mutum ɗan biyu ne, sai a ce da Hassan da Usaini. To shi ɗan uwan shi shine Isu da an baki ya sadi, shi kuma Annabi Yaqub shine sunan shi. To sai ya kasance su biyun lokacin da aka kusan haihuwarsu, sai ɗayan yake cewa shi kam ba zai bari a riga shi fitowa ba.
Shi shine zai fara fitowa, saboda haka ko ma ba ta inda ake haihuwa ba zai tsaga jikin mahaifiyarsa ya fito. To saboda haka shi ya ɗauki a sirrin kishi na mahaifinsa. Shi kuma ɗayan sai mahaifiyar ta ce ya tausaya mata, ya jinkirta shi wannan in ya fito daga baya sannan shi sai ya zo bayan shi. To daga nan ya zama Yaƙubu, ma'ana wanda ya zo daga baya. To bayan an haife su, shi Isu yana da sirrin a kishi na mahaifinsa, shi kuma a Annabi Yaqub alaihi salam yana da sirrin jin ƙai na mahaifiyarsa. To shine wata rana a shi Annabi Yaqub ɗin alaihi salam, baban nasu sai ya ce mashi, ya ce ma Isu ya je ya yanka nama ya sadaka, ya ibo ya kawo mashi, zai masa addu'a irin ta gidan annabta tasu. Kun san mahaifinsa a ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda haka sai ce zan maka addu'a irin ta annabta ta gargajiyan gidanmu. Shikenan mahaifiyar ita kuma tana kusa tana ji. Kafin ya je ya dawo sai ta ce ma ɗan uwan shi, ma'ana shi Annabi Yaqub kenan, yayi sauri ya je ya yanko naman ya ibo ya kawo shi a mishi wannan addu'a. Haka kau aka yi, sai ya sauri ya kawo a ma Annabi Ishaqu ya babansu, ya ce mashi to gashi na kawo a min addu'ar. Yana daga cikin ɗaki ne sai ya yi tsammanin wanda ya tura ne, saboda ai ya san mutum ɗaya ya magana da shi. Saboda haka ya mashi addu'a, Allah ya maka albarka, Allah ya baka sirrin gidanmu, ya mai addu'o'i masu yawa. Saboda haka ya tashi. Wucewar shi kaɗan sai shi Isun ya kawo shi ma nashi, ya ce baba gashi wanda ka ce. Af, ya ce af, ba kai ba ne? Ya ce a'a, wani ya riga ni kawowa. Sai ya ce mashi a'a, kawo kawo kawo, saboda ya san in har ya ce mai wani ya riga shi, to lallai kishin nan ba zai bari ya bar wanda ya riga shi kawowa ba, sai ya ƙyale shi. To saboda haka Annabi Yaqub alaihi salam ya samu wannan sirri. Shi kuma daga cikin nuzurin nan dai da yayi, da yake cewa in har Allah ya bashi iko ya samu haihuwar ‘ya'ya guda 10 maza, to idan ya je kuma a yayi ziyara Baitul Maqdis ya dawo lafiya, to zai yanka ɗa ɗaya fi sabilillahi. Saboda haka da ya je Allah ya taimake shi ya samu haihuwar, ya samu ‘ya'ya, shine ‘yan uwan Annabi Yusufa ɗin nan su 12, ahada ashara kaukaban, sai Annabi Yusuf shine na 12 su ko. To shikenan da ya je Baitul Maqdis lafiya, kafin ya dawo sai Allah ya turo wani mala'ika akan imtihani, ya latsa cinyar shi da ƙarfi, sai ya ɗan ji mashi rauni. Saboda haka ya dai je lafiya amma bai dawo lafiya ba. Allah ya yi haka ne don hikimar a saukar da yanka daga cikin wa'innan ‘ya'ya nashi su 12, a Annabi Yusuf da ‘yan uwansa. Saboda haka su ne wal asbaɗi ɗin nan da muka ji an faɗa a can baya. Sai suka zamo su ma annabawa ne wa'inda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe su, musamman Annabi Yusuf da Allah subhanahu wata'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kirarinsa shine karimi ɗan karimi ɗan karimi, ma'ana mai girma ɗan mai girma ɗan mai girma, annabin Allah ɗan annabin Allah kuma jikan annabin Allah alaihi salatu wassalam. Saboda haka manzo Allah sallallahu ya ba su tarihin asalin wane ne Annabi Yaqub alaihi salam, da kuma asalin inda aka samu haramcin cin naman raƙumi da kuma nonon raƙumi ba ga kowa ba ne, a kan shi ne kaɗai, saboda ya yi nuzuri idan Allah ya ba shi lafiya, ba wai an same shi ba ne a rubuce cikin littafin Attaura. Allah ya ganar da mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Qul sadaqa Allah wattabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Allah subhanahu wata'ala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qul sadaqa Allah, kace Allah yayi gaskiya, ma'ana dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa Shine abin da yake zamo gaskiya, saɓanin su irin zantuttukan da suke faɗa da irin ƙarerayin da suke yi wanda ba Allah ne ya saukar da shi ba. Fattabi'u millata Ibrahima hanifa. Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi, to ku bi addinin Annabi Ibrahim wanda yake daidaitaccen addini. Wa ma kana minal mushriki. Annabi Ibrahim shi bai taɓa zamowa daga cikin waɗanda suke haɗa bauta da Allah ba. Da halin da ya shiga ciki yana nan a cikin tauhidinsa da kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, shi Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi yasa ma duk inda zaka ji Allah ya ambace shi a Qur'ani, zaka ji yana cewa wa ma kana minal mushrikin, wa ma kana minal mushrikin. Allah ya ƙara mana kaɗaitawarsa jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Inna awwala baitin, Allah subhanahu wata'ala kuma yana ƙara ba su tarihi cewa manzo Allah sallallahu ya gaya masu tarihin garin da za a haife shi, yanda Allah subhanahu wata'ala ya girmama garin ya darata shi. Yace inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, lallai farkon ɗakin da Allah ya gina wa mutane, lallazi bi Bakkata mubarakan, shine wanda yake a garin Bakka ɗin nan. Saboda an kira Makka a wancan lokacin da Bakka, kasancewar dukkan mutumin da ya je garin, komin sarautarsa, komin kuɗinsa, komin girmansa, sai ya ƙasƙantar da kanshi a gaban Allah subhanahu wata'ala, sai ya zamo daidai da waɗanda suke talakawa ne a wajen ibada. Saboda in an je Makka zaka tadda a musamman maza, mutum zai cire ɗinkakkun kaya daga jikin shi, sai dai ya ɗaura gyafto da mayafi kaɗai, ya sa silifas. Ba za ka sa wani kaya wanda za su zagaye jikinka ba. Sannan da sarki da almajiri da gyartai da talaka, kowa wannan shigai da Allah subhanahu wata'ala ya hukunta ita ce zai yi. Ba za a bambanta a ce a'a, tunda shi wannan sarki ne ya sa malin malin ya rawanin shi ba, a'a. In dai cikin aikin kwanakin aikin hajji ake a cikin wurin aikin hajjin, to saboda haka kowa sai ya zamo ya ƙasƙantar da kai a wannan wurin, babu wani sarkin da ke nuna mulkinsa sai Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa ma zaka ji la labbaika la sharika laka labbaik, labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulku wal mulku. Saboda haka shi yasa aka kira sunan Bakka, ladhi bi Bakkata mubarakan, mai albarka, wa hudan lil alamin, kuma shiriya ne ga talikai shi wannan gari, kasancewar albarkar ɗakin Ka'aba da Allah subhanahu wata'ala ya saukar tun da Allah ya halicci duniya, aka sa shaidar inda za a gina wa Allah ɗakinsa a wannan gari don girmamawa a ga wannan gari da za a saukar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don ya shafi albarkai, sannan kuma garin ya zamo shine mafi ɗaukakan gari a duniya a wannan lokacin. Sai sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma Madina, to ya zamana kuma duk duniya baka da wani birni maɗaukaki wanda ya kai kamar Madina, saboda shi Makka Baitullahi ke cikin shi, shi kuma Madina Rasulullahi ne a cikin shi sallallahu alaihi wasallam.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istada'a ilayhi sabila Wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun 'anil alamin. A cikin garin Makkan nan mai albarka da kuma shiriya ga mutane, Allah subhanahu wata'ala ya ce fihi ayatun bayyinatun. A cikin wannan gari akwai wasu ayoyi waɗanda suke bayyanannu. Daga cikinsu akwai maƙamu Ibrahim, a wannan a tafuka na Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda har gobe idan Allah ya kai ka Makka zaka ga a maƙama Ibrahiman nan akwai, da ka leƙa zaka ga sayun ƙafafuwan Annabi Ibrahim ne tsaf, wanda a lokacin da suke ginin Ka'aba da shi da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam, lokacin da Allah subhanahu wataala ke cewa iz yarfa Ibrahim alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Lokacin da Allah ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da ɗansa su gina masa ɗakin Ka'aba a bayan lokuta da dama ko zamanai da dama da aka yi ta maimaita gininta. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala a cikin ikonsa, a cikin ginin da Annabi Ibrahim alaihi salam suke yi, to wannan sayu na ƙafafuwansa ya ɗauko dutse ne ya ɗora ya aje ya taka dan ɗansa ya rinƙa miƙo mashi, kaman yanzu da ake gini da bulo, a ce ka taka wani abu mai tsawo ga wani yana miƙo ma bulo kana aza gini. To lokacin da Annabi Ibrahim ya taka dutsen nan sai ya zama kamar ya taka taɓo, ga sayun ƙafafuwan shi nan Allah ya bar shi ya zamo ana ganin shi da albarka, albarka hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake tare da shi. Shine ya ce fihi ayatun bayyinatin, daga cikin ayoyin da za a gani a ciki maqamu Ibrahim, shine maqamu Ibrahim, wurin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya tsaya. Wa man dakalahu, wanda ya shige shi, shi ɗakin Ka'aba ko haramin Ka'aba, kana amina, ya zamo amintacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljannata. Idan mutum ya dace da hajji kubutacce wanda Allah ya karɓa, to babu wani sakamakon da Allah zai mashi face ya shigar da shi aljanna. To Allah ba mu ikon yin aikin hajji kubutacce, Allah ya amsa mana ya ta maimaita mana bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa man dakalahu kana amina. Hakanan kuma ba a yin faɗa, ba a yin yaƙi a cikin wannan harami na garin Makka. Duk ko da wani kaga wanda yayi wani laifi ko kisa ko wani abin da za a yi haddi, to ba a ce a yanke mai hukunci a gurin ba, sai dai a fito da shi inda ya kamata a je a mai hukunci, amma ba cikin harami ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man dakalahu, wanda ya shiga cikin sa, kana aminan, ya zamo cikin aminci. Walillahi ala nasu hajjul baiti man istada ilayhi sabila. To a nan ne Allah subhanahu wata'ala yake cewa Allah ya farlanta wa musulmi aikin hajji ga wanda Allah ya bashi iko. In Allah ya baka ikon nan, shine kana da lafiya, kana da abin hawa ko kana da hanya lafiyayya, kana da guzuri, to su ne gwargwadon abin da Allah ya ba mutum iko. A jagaba kuma ka san me zai kai ka. Saboda mafi yawa wani lokaci wasu tsammanin su idan an je aikin hajji mutum na sauka sai ka ji wasu na cigiya ina ake sa haƙori. Ita kawai gurinta a liƙa mata haƙori da ta washe baki a ce hajiya. To ba shi ba ne aikin hajji. Ki san ilimin aikin hajjin, meye farlansa, meye sunnonin shi, meye mustahabbai, me ke ɓata shi, da me ake gyara shi, idan mutum ya yi abu kaza wane hukunci ya kama shi. Duka wa'innan ayyukan a wa'innan hukunce-hukuncen wajibi ne mai aikin hajji wanda ya nufin ya je aikin hajji ya san su, ya san tun ma daga wane lokaci ake ɗaukar harama aikin hajjin tukunna, sannan ya san sauran abubuwan da suka wajabta a gare shi. Ba kaɗai mutum ya tara kuɗi ya biya ya je a sanyo haƙori a yo tsaraba a dawo a ce hajiya hajiya ko Alhaji Alhaji ba, a'a, ba shi ba ne aikin hajji. Ka san hukunci, saboda a ko a nan mai ahalar yana gaya mana wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallahu fihi. Bai halatta mutum ya aikata kowane aiki ba sai ya san hukuncin da Allah ya zartas a cikinsa. To wajibi ne mutum zai tai aikin hajji Kai ya tafi ba tare da ya san me zai je yayo ba tukunna. Saɓanin yadda wasu suke ɗauka a yanzu ɗin. To shine Allah ya ce manistada ilaihi sabila, wanda Allah ya bashi ikon zuwa, shine kana da lafiya, kana da guzuri, kana da lafiyayyen hanya, kuma in mai iyali ne ka bar guzurin da zaka bar wa iyalanka da kuma wanda zaka je da shi har ka dawo ɗin. To shine aka ce manistada ilaihi sabila, in Allah ya ba mutum dama, wa man kafara, wanda ya kafirce, ma'ana Allah ya ba mutum ikon da zai je ya sauke faralinsa na aikin hajji. Aka shekara ɗaya lafiyar shi ƙalau, ba wani hujja ba dalili ya ƙi zuwa. Aka ƙara wata shekara ba dalili ba hujja. Aka ƙara wata shekara ba dalili ba hujja. To lallai wannan mutum ya yi wa Allah butulci. In kuma zuciyar shi tana ganin ba lallai wajibi ne aikin hajji ba a wannan damar da ya samu, to sai Allah ya tsoratar ya ce wa man kafara, wanda ya kafirce wa Allah, ma'ana ka yadda ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar, saboda aikin hajji ɗaya ne daga cikin shika-shikan musulunci. Idan ka sarayar da ɗaya, to lallai ka ruguza musuluncinka. Ya ce to man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin, haƙiƙa Allah ya wadatu daga dukkan talikai ma baki ɗaya, balle dan kai mutum ɗaya ka ce ba za ka je aikin hajji ba sai ka rage Allah da ni, ba ka rage Allah da komi ba. Awalahu aslama man fis samawati wal ardi, mun ji cewa kowane abin da yake sama da ƙasa ya sallama yana bauta ma Allah. To don haka dan mutum ya samu daman da zai je aikin hajji, in ya je ƙaruwar kanshi ne, Allah ne ya girmama shi. Saboda duk wanda ya je aikin hajji, ana cewa waɗanda suka je aikin hajji baƙin Allah ne, saboda haka Allah yana karrama su. Darajar wurin, duk dirhami ɗaya da zaka kashe a wurin sai an lullunka maka shi sau 100,000. Haka kuma duk tunanin da zaka yi na alkhairi a gurin zaka samu lada. Sannan kuma ana tsoratarwa shi ma idan kai tunani mara kyau shi ma a wannan farfajiyar wurin zaka samu zunubi. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Shi ya sanya wanda zai je aikin hajji ake gargaɗa shi kar ya je ya asara mai yawa, ya asarar lafiyar shi da ya tafi, ya asarar dukiyar shi, ya yi asarar lokaci saboda rashin kiyayewa. Saboda mun baro can a cikin suratul baqara, wa man farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Idan an je aikin hajji, dukkan wani abin da yake da alaƙa da sha'awa tsakanin mata da maza an haramta. Dukkan wata kalma wacce ta sauka daga kalmar Allah, daga addinin Allah, fasikanci ya haramta, tun daga zagi ne da sauran yasassun zantuttuka baki ɗaya da ayyuka duka Allah ya haramta. A fala wala fala rafasa wala fusuqa wala jidala, ko da jayayya ma, musu ko gardama, musulunci ya hana in dai mutum yana so ya je yayi aikin hajji karɓaɓɓe ya dawo. An ce wata rana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya je aikin hajji tare da jama'ansa, aka tsaya aka sayi littafi, aka ba mai littafin kuɗin, to sai ya ga kaman ba a bashi ba. Za su wuce sai ya ce ba a bani kuɗin littafi na ba. Sai wani ya ce an baka, ya ce ba a bani ba. Aka ce sai Shehu radiyallahu anhu ya juyo ya ce uduhu la jidala fil hajji, uduhu la jidala fil hajji, ku bashi kuɗin, ba a jayayya cikin aikin hajji. To kaga wanda suka san muhimmancin abin da suka je yowa kenan. Saboda haka ana so idan mutum zai je aikin hajji ya yi ƙoƙari ya san me zai je yowa don tafiyar ta mashi muhimmancin gaske, kuma ya samu alkhairai da albarkar da Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa gari ne mai albarka. Allah ya lamunce mana, ya kira mu ta zuwa ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wallahu shahidun ala ma ta'malun. Allah subhanahu wata'ala dai ya dawo akan Ahlul kitabi, ba wai su kaɗai ba, mu ma an ba mu alƙur'ani. Yake cewa ya Ahlul kitabi, kace qul ya ahlal kitabi, Ka ce ya kuma abuta littafi, lima takfuruna bi ayatin lahi, me ya sanya ne kuke kafircewa ayoyin Allah? Lima takfuruna bi ayatin lahi wallahu shahidun ala ma ta'malun, alhali kuwa Allah yana ji, yana gani, yana shaida akan dukkan abin da kuke aiwatarwa. Dukkan musulmi a ya riga wanda yake Allah ya ɗora mashi shari'a, to ya san Allah subhanahu wata'ala yana cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani abin da zaka zartas na aiki ko na magana face akwai mala'ikun da suke rikodin abin da kake aiwatarwa. Duka wannan a haɗa ayyukan mutum da sauran duka rikodin da za a yi na kowane ɓangare irin na mala'iku, to ya zama wara-wara yanzu zaka gani a wannan lokacin namu ga kyamarori nan da yawa, ko a ƴan wayar da ke hannunka ya isa ka ga ayar Allah a ciki. To saboda haka a Shehu yana cewa babu wata karama yanzu illa ka riƙe soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ka yi Allah ya tabbatar da shi tun a nan duniya ma kana da shaida cewa abubuwan da aka yi shekara da shekaru sai ka ga an ɗauko tsohuwar ajiyar nan na bidiyo ne ko na hoto ne an nuna, wanda tana iya yiwuwa ma tun ba a haife ka ba abin ya faru, amma gashi yanzu kana ganin mutanen da suka aiwatar, kuma zai iya kasancewa mutanen nan ma ko da sun yi shekaru da barin duniya. Wannan zai zama maka aya daga cikin ayoyin Allah. Duk abin da ka yi to lallai fa Allah baya mantuwa, ba kuma dan saboda kai ya mance yake ajiyewa ba, saboda a al'ada ce ko kuma abin da zai tafi daidai da hankalin ɗan adam. Amma wa ma kana rabbuka nasiya, ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba. Abin da kai tun ranar da aka haife ka ko tun ranar da alƙalami ya hau kanka, Allah subhanahu wata'ala ya san shi, ya tabbatar da shi, in ka zo kuma za a nuna maka. To kurakuran mu Allah ya fi mana, a wanda muka yi daidai Allah kuma ya karɓa. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. Allah subhanahu wata'ala dai yana ƙara kira cewa ya ahlal kitabi, ya ku wa'inda aka ba ku littafi, malamai wanda suka san Attaura, suka san Linjila, a kuma zamaninmu wanda Allah ya hore masu ilimi na sanin addinin musulunci. Lima tasudduna an sabilillahi, me ya sanya kuke kare mutane daga barin shiga hanyar Allah? Mana mana tabghuna ha'iwaja, ga su waɗanda suka yi imani kuna nuna masu hanyar Allah ita ce karkatatta. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, haƙiƙa Allah bai zamo marafkani ba da abin da kuke aiwatarwa. Irin wani lokaci da zaka riski wa'azozin da wasu suke yi akan kawai san ransu ne ko biyan buƙatun kawunansu, wannan ya saɓa wa a koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ka gane shi zaka yi amfani da shi, wanda baka gane ba kar ka ce kuma wannan bashi da kyau. A tsarin musulunci abinda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ƙarara to babu makawa baya da canji. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa ƙarara babu makawa baya da canji. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama, ko tun daga Alƙur'ani an ba da damar ijtihadin malamai waɗanda suke da haske daga Allah, za su ce ga hukunci kaza an samo shi tsakanin aya kaza da aya kaza, ko tsakanin hadisi kaza da hadisi kaza. To saboda haka sai su dogara da wannan hukuncin, sai ya zamana wancan malamin shi abin da ya fahimta ga inda ya fahimta shi ta nufa, saɓanin shi kuma wancan ga abin da fahimtar shi ta ɗauka. Saboda haka kai abin da kaga ka fahimta, kar ka ce shi kuma wancan wanda ya fahimta ba shi da kyau.
A'a, ilimi yana da yawa, ta iya kasancewa kai naka ilimin bai je wurin ba tukunna. Saboda haka a gaya ma mutane abin da ba shi ba ne ba, ko abin da kai ma baka da haƙiƙanin shi, kuskure ne a cikin musulunci. Allah subhanahu wata'ala ya tsoratar akan yin haka. Allah ya gafarta mana, Allah ya ganar da mu gaskiya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين كفروا يردوكم بعد إيمانكم كافرين. إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Ya ayyuhal ladina amanu in tuɗi'u fariqan minal ladina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya kuka yi imani da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, in tuɗi'u fariqan minal ladina utul kitaba, idan kuka yi biyayya kuka bi wa'inda wasu daga cikin wa'inda aka ba littafi, ahlul kitabi kenan, saboda kiyayewar martabar wa'inda suka karɓi musulunci a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya sanya Allah baya faɗin cewa duka ahlul kitabi, domin jama'an sun kasu kaman kishi uku ne, kamar yadda suratul bayyinati ta zo, lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina, cewa akwai mushrikai, cewa sai kuma innal lazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina, akwai kafirai daga cikin ahlil kitabi, sannan kuma innal lazina amanu wa amilus salihati. Saboda haka akwai a kafaru su ne sharrul bariyati, akwai amanu su ne khairul bariyati. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala don kiyaye martabar waɗanda suka karɓi musulunci, shi ya sanya baya cewa gabaki ɗayansu, sai dai ya ce fariƙan minhum ko ɗa'ifatun minhum, cewa lallai idan kuka bi wasu daga cikin ahalil kitabi yaruddukum ba'da imanikum, za su riddar da ku bayan kun riga kun yi imani, ma'ana za su fitar da ku daga cikin musulunci. Za mu ga abin da yake faruwa kenan daga sharrin Yahudawa da Nasara, za su ƙirƙiri wani abu musamman a nuna wa musulmi, a nuna masu wannan shine wayewa. Shi ko musulmi baya da wata wayewa wadda ta wuce koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wayewar da ta saɓa ma wannan to ƙauyanci ne na ƙarshe, wanda mutum zai kasance ƙarshen shi bai tuba ba ya koma wuta. Kaga wayewa ta zama asara, Allah ya tsare mu. Yace to in tuɗi'u fariqan minal ladzina utul kitaba, idan kuka yi biyayya kuka kwaikwayi wasu daga cikin ahalil kitabi, yaruddukum ba'da imanikum, za su riddar da ku su fitar da ku daga cikin musulunci bayan kun imani, kafiri su maida ku kafirai. Mun ji ayar da ta gabata cewa waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Babu abin da yake tsone ma wanda ba musulmi ido ba, babu takaicin shi ba jin haushin shi ya ga musulmi ya riƙe addinin shi da kyau. Saboda haka sai shaiɗan ya zo ya dinga ziga shi yana riya mashi cewa ya kawo wannan tsari, ya kawo wannan tsari ta yanda zai sa musulmi ya zama ya shiga cikin fushin Ubangiji. To Allah da ya riga ya gargaɗe mu, ya gaya mana gaskiya cewa lallai wa'innan mutane ko masu irin wannan a hali to ba masoyan mu ba ne ba. Kar mu sakankance mu kwaikwayo da halayensu wa'inda suka saɓa wa addininmu. Gashi dai a mun ji waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a, suna gurin ku shiga kafirci kamar yadda suka kafirce wa Allah, suka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga annabawansu Annabi Musa, Annabi Isa, har zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun kafirce masu. To suna gurin kuma ku yi irin abin da suka yi, fatakununa sawa'a, duk ku zamo iri ɗaya. Allah ya ƙara tsare imanin mu.
Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Wa kaifa takfuruna, Allah subhanahu wata'ala yana tambaya ba ta mamaki irin namu ba, yana jinjina girman lamarin ne. Wa kaifa takfuruna, ta yaya za ku kafirce, wa antum tutla wa kaifa takfuruna wa kuntum tutla alaikum ayatullahi, gashi kuma ana karanta muku ayoyin Allah, Alƙur'ani yana sauka, saboda tun daga lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake saukar da wahayi, to kulli yawmin ayoyin Alƙur'ani sabbi ne. Babu wata ranar da za a wayi gari a ce wai yau wannan ayar ta tsufa. Ya ishe mu mu'ujiza. Kowan mu nan kullum alal aƙalli zai karanta Fatiha sau 17 a cikin sallolin farilla ko da bai nafila. To amma baka taɓa jin cewa karatun Fatihan nan ko ka ji wurin wani ko kai ka maimaita ka ce kai da Allah mun gaji da ji, da Allah ishiru haka nan. Saɓanin in yau wannan za ta zo ta baki labarin wancan fim, gobe shi za ta maimaita maki, jibi ma in ta zo shi za ta maimaita maki. Da wahalar gaske ai sati kin san labarin ta guda ɗaya ne tal, sai kin ji kin gaji da ji, abin ma haushi yake baki. Amma mu'ujiza Alƙur'ani, duk sanda za a karanta shi, ko daidai ko ƙaramin yaro ne zai karanta, to sai ka ji farin ciki, ka ji daɗi a matsayinka na musulmi masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda Alƙur'anin nan shine babban mu'ujiza ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wacce take ila yawmil qiyamati. To shine Allah subhanahu wata'ala yake tambaya ba dan irin mamaki namu ba, wa kaifa takfuruna, ta yaya za ku kafirce alhali ana karanta muku ayoyin Allah suna sauka a gare ku, shine Alƙur'ani mai girma. Wa fikum rasuluhu, kuma a ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah a cikin ku. Saboda haka ba wai wancan zamanin kaɗai ba, lokacin da sahabbai suke tare da shi da jikunnan su da jikin shi mai albarka sallallahu alaihi wasallam, a'a, har yanzu ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ban manta ba yana cewa almar'u ma'a man ahabba. In dai kai kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to haƙiƙa kana tare da shi. Duk musulmin da yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk inda yake yana tare da manzon Allah din. Shi yasa sallallahu alaihi wasallam, shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce wa fikum rasuluhu, ga manzansa a cikin ku. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da mu a duk inda muke, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu, idan duk kayi sallan ko farilla ce ko nafila ce, daga zaran kayi raka'a biyu, ala dolan ka zaka kai gaisuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda zaka zauna ka karanta tahiya, in ka zo cikin tahiyan nan ba za ka ce assalamu alaihi ba, dole za ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaga kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan a cikin mu, yana tare da mu. Allah ya lamunce mana jin tarayyar mu da shi da kuma ganin shi sirran wa jaharan, albarkan manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. To wa fikum rasulu, wata rana aka ce wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana can baya yayi ƙuri, yana ta ƙoƙari yayi ta kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da an kare ya juya, da an kare ya juya, har ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fahimce shi, sai yake cewa ya Rasulullah, ka banni in kalle ka tun a duniyan nan in more, saboda in an je lahira kana cikin darajojinka na annabci da manzanci, ya za a yi in samu kallon ka irin arha yanzu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi ai almar'u ma'a man ahabba, ai in dai kana so na to kana tare da ni. Saboda haka duk wanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam To lallai zuciyar shi ta samu yaƙini yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin, musamman a cikin kyautata biyayya da girmamawa, yanda Allah subhanahu wataala ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, a darajanta shi, a girmama shi, a ji nauyinsa. Duk lokacin da aka ambaci sunan shi, ko yaro ne mai sunan aka kira, ka ji an ce Muhammadu wane, to lallai kai wa na gasken salati, ka ce sallallahu alaihi wasallam. Ba yaron kai masalatin ba, mai asalin sunan ne kai masalatin. Ko yaro aka kira, ko wani babban mutum aka kira, ko ma dai waye aka kira mai irin sunan, to ko da sallah kake yi, in dai kunnuwanka sun ji, a lallai ne ka tsaya ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa ya za ku kafirce wa Allah alhali ga manzansa a cikin ku sallallahu alaihi wasallam. Man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Lallai duk wanda ya kama ya riƙo da igiyar Allah subhanahu wata'ala, to lallai shine wanda ya shirya zuwa ga hanya madaidaiciya. A riƙo da hanyar Allah ko igiyar Allah subhanahu wata'ala shine ka riƙi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo da ita a cikin Alƙur'ani da sunnoninsa. Ka guji wanda ba su fahimci abubuwa da yawa ko wasu ayoyi ba da komi za a ɗaga a ce bid'a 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 ko ka bari. A'a, akwai abubuwa waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo a cikin Alƙur'ani cewa an faɗi a hukunce-hukunce da yawa a dunƙule, amma Allah ya ba da dama la'allakum ta'qilun, la'allakum tatafakkarun, la'allakum tazakkarun. To waɗanda Allah ya ba irin wannan haske kuma suna ijtihadin kuma suna ganowa. Saboda haka duk abin da musulmi aka zo maka da shi aka ce babu kyau ko kuma annabi bai yi ba shi ya sanya ya zama babu kyau, hukunci guda biyu ne a Qur'ani. Wa ma atikum rasulu fakuzuhu wa ma nahayakum anhu fantahu. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a kiyaye shi, abin da kuma ya umarni to mutum ya ƙoƙari ya aiwatar gwargwadon ikonsa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya nuna mamu dai ga abin da za mu riƙe wanda zai kai mu zuwa ga shiriya zuwa har zuwa gare shi. Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Allah ya ƙara shiryar da mu hanyar sama daidaiciya bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ku muminai, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kar ku sake ku mutu sai dai kuna musulmi. To saboda haka wannan ayar ta ƙunshi abubuwa da masu yawa masu girman gaske a cikin tafiyan musulmi ko kuma tafiyan mumini zuwa ga samun kusantarsa ga Allah. Kuma lokaci ya riga ya yi, muna fata abin da muka karanta daidai da falalan Allah, Allah ya amfanar da mu duniya da lahira bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kurakuran da muke da su da muka yi saboda rashin ilimi, Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ilimi mai albarka duniya da lahira. Allah ya sada mu da alkhairansa na duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga dukkan sharrori na duniya da lahira. Allah ya ji ƙan iyayenmu da malamanmu da shehunanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah ka sanya albarka a rayuwarmu. Allah duk abin da muka fuskanta Allah ya sanya albarka a cikinsa. Allah ka tsare mu daga dukkan tsanani da tsoro da tashin hankali duniya da lahira. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ƙara rufa mu asiri duniya da lahira. Marasa lafiya da gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ka ba mu ikon godiya da lafiyar da ka ba mu. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda suke taimakon musulmi da musulunci Allah ka taimake su. Wanda suke neman ƙasƙantar da musulmi da musulunci Allah kuma ka ƙasƙantar da su, Allah ka karya su. Dukkan wanda yake taimakon bayin Allah, Allah ka taimake shi. Allah ka biya mu dukkan buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira.
Allah ka sa muna cikin zaɓaɓɓun bayinka a cikin wannan wata mai albarka. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.